Ta cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a yankunan kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Guguwar Oscar ta afkawa gabashin ƙasar Cuba, inda ta zo da iska mai gudun kilomita 130. Hukumomin lafiya a Rwanda sun ce akwai yiwuwar jemagu ne ke yaɗa cutar Marburg a ƙasar. Wasu matan aure a Najeriya sun bayyana halin da suka tsinci kansu a ciki a gidajen aure, inda suke faɗi tashi cikin yanayin tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar.
Ni nake faman ɗawainiya da yara da sauransu. Yara na 10, tara suna da rai kai da kai. Mun yi sana'an su iban yashi, su fasa duwatsu, su iban ruwan gini, duka saboda yaran mu su samu tarbiyya, su samu ilimi.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Ibrahim Yusuf Muhammad. Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a yankunan kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon, inda sojojinta suka ce suna harin rassan bankin da take zargi ne da taimakawa ƙungiyar Hezbollah. Amma akwai rashin tabbas game da dalilin da yasa aka kai hari kan bankin, saboda yawancin rassansa sun kwashe watanni ba sa aiki.
People in 25 locations were warned to leave. Shortly after that,
Wakilin BBC ya ce an gargaɗi mutane da ke zama a wasu yankuna 25 da su fice, kuma jim kaɗan bayan haka aka fara jin ƙaran fashewa abubuwa a sassa daban-daban na birnin. An dai kai wasu hare-hare makamantan wannan a maɓoyar Hezbollah da ke kudanci da kuma gabashin Lebanon. Guguwar Oscar ta aukawa gabashin ƙasar Cuba, inda ta zo da iska mai gudun kusan kilomita 130. Tsibirin da yana fama da rashin wutar lantarki bayan matsalar da aka samu a babban tashar lantarki ta ƙasar a ranar Juma'a. Sai dai shugaban ƙasar Miguel Diaz-Canel ya ce hukumomi na yin iya ƙoƙarinsu don kiyaye lafiyar al'ummar ƙasar.
This hurricane is piling even more pressure on Cuba, which is already
Wakilar BBC ta ce yanzu wannan guguwar tana ƙara matsa lamba kan ƙasar Cuba, wanda tuni ta ke fama da hauhawar farashin kayayyaki da ƙarancin abinci da magunguna da kuma tsabtataccen ruwan sha. Fiye da mata 'yan wasan ƙwallon ƙafa 100 ne suka wallafa wata wasiƙa suna kira ga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta kawo ƙarshen yarjejeniyar ɗaukar nauyinta da kamfanin mai na Saudiya, wato Aramco, ke yi. Ƙasar Saudiya dai ta zuba jari sosai a harkokin wasanni a shekarun baya-bayan nan, amma ta fuskanci suka kan yadda take gudanar da al'amuran wasanni da suka shafi mata.
In the letter, they call FIFA's partnership with Saudi Aramco, signed
Wakilin BBC ta ce a cikin wasikar sun kira yarjejeniya tsakanin FIFA da Saudi Aramco, wanda aka rattaba hannu a kai a farkon wannan shekarar, a matsayin koma baya ga ƙwallon ƙafan mata. FIFA dai ta mai da martani kan lamarin, inda ta ce tana mutunta alaƙar da ke tsakaninta da kamfanin Aramco. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Babban bankin ƙasar China ya rage yawan kuɗin ruwa a yunƙurinsa na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Gwamnan babban bankin da ya sanar da yiwuwar yin haka ne a wani taron masu ruwa da tsaki a fannin tattalin arziki a makon da ya gabata. Da wannan ragin kuɗin ruwan ya zo ne wanda aka yi yanzu ya biyo bayan wanda aka yi ne a watan Yulin wannan shekaran. A yau ne babban kotun birnin London ta fara sauraron shari'a da kan rugujewar madatsun ruwa da ya auku a Brazil a shekara ta 2015, wanda shine bala'i muhalli mafi muni a ƙasar. Lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 19 tare da lalata ɗaruruwan gidaje. Wannan ita ce shari'ar da ta shafi jama'a mafi yawa a tarihin Birtaniya, wanda fiye da 'yan Brazil 600,000 ne suka shigar. Madatsun ruwan dai wani aikin haɗin gwiwa ne tsakanin kamfanonin haƙar ma'adinai na BHP da kuma Vale. Sun dai ƙi ɗaukan alhakin lamarin, inda suka ce sun riga sun biya biliyoyin daloli kan ayyukan gyara da kuma diyya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga ƙasar Rwanda, inda hukumomin lafiya a ƙasar suka ce akwai yiwuwar jemagu ne ke yaɗa cutar Marburg. Ministan lafiyar Rwanda, Dr. Sabin Nsanzimana, ya ce wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa da alamar cutar ta samo asali ne daga irin jemagun da ake da su a yankin. Ya bayyana cewa binciken da aka yi kan wani ɗan shekara 27 da ya kamu da cutar ya tabbatar da cewa ya yi zama a yankin da ke da jemagu masu ɗimbin yawa, kuma a jikinsu ya kwaso cutar. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Ma'aikatar lafiya ta Rwanda ta ce a yanzu da aka gano daga inda cutar ke yaɗuwa, Hakan zai taimaka wajen ɗaukar matakan da suka dace, musamman saboda magance yaɗuwarta a cikin al'umma. Sakamakon binciken dai ya yi daidai da wani irinsa da aka yi a baya, wanda shi ma ya alakanta jemagu da yaɗa cutar a Rwanda. Cutar Marburg, wadda ke yaɗuwa ta hanyar mu'amala ta kai tsaye da mai ɗauke da ita, ta fi yin illa ga mutanen da ke ɗaukar tsawon lokaci a cikin kogon dutse da masu haƙar ma'adanai a wajen da jemagu ke rayuwa. Fara rigakafi da sauran matakan yaƙi da cutar a Rwanda ya taimaka sosai wajen hana yaɗuwarta. Ministan Lafiyar Rwanda Dr. Nsanzimana ya ce kawo yanzu an yi rigakafin cutar Marburg ga mutane fiye da 1,000 a sassan Rwanda. Saboda haka ne ma daraktan Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Dr. Tedros Ghebreyesus ya jinjina wa Rwanda a bisa yadda aka shafe kwana 6 cir ba a samu wanda ya kamu da cutar ba a ƙasar. Dr. Ghebreyesus ya kuma jinjina wa ƙasar saboda irin kulawar da take baiwa waɗanda suka kamu da cutar ta Marburg, lamarin da ya ce ya taimaka wajen hana yaɗuwarta. Hukumar Lafiya ta Duniya dai ta bayyana fatan sabuwar cibiyar samar da rigakafin cutar Marburg da aka kafa a birnin Kigali na Rwanda za ta taimaka sosai wajen samar da maganin rigakafin cutar. Haka kuma hukumar ta buƙaci ƙasashen da a baya suka sanya wa jama'ar su takunkumin tafiya zuwa Rwanda su gaggauta janye wannan takunkumi saboda nasarorin da ƙasar ta samu wajen yaƙi da cutar da kuma samun rigakafin ta.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muhtar. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda matsin tattalin arziki da ƙasar ta tsinci kanta a ciki na janyo matsaloli da dama, ciki ko har da ɓangaren yanayin zamantakewar aure. Wannan yanayi na matsin rayuwa na janyo takaddama tsakanin magidanta, inda har wasu mazan kan bar wa iyaye mata ɗawainiyar gida da kuma yara. Ahmad Wakili ya yi nazari kan wannan matsala, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A nan uwar gida Hasiya Musa Waziri ce a gona take aiki tuƙuru. To ko a ina mai gidanta yake? Ganin yadda ta dukufa wannan aikin gona ga kuma goyo a bayanta.
Ni nake faman ɗawainiya da yara da sauransu. Yara na 10, tara suna da rai kai da kai.
To ko bacin wannan aikin gona akwai wasu ayyuka da ke taimaka miki wajen samun rufin asiri?
Ina dafa abincin siyarwa, ina kuma safaran ƙananan abubuwa kamar su gawayi a gida, su kayan miya, duka ina bar ma yara. Mun yi sana'an su iban yashi, su fasa duwatsu, su iban ruwan gini, duka saboda yaran mu su samu tarbiyya, su samu ilimi.
Allah ɗaya gari bamban, sai dai a wasu ɓangaren kuma ba haka labarin yake ba. Bayan izinin shiga gidan Madan Hannatu Samuel Yoyila da na samu, na same ta tana gudanar da girke-girke, inda na tambaye ta ko matsin tattalin arzikin da ake ciki ya kokai nan?
Akwai abinci, kaga ga su dai, ga shinkafa, ga nan su taliya, ga nan su mai. Mai gida dai yana ƙoƙarin kawowa abun da ya kamata.
Ke mai gidanki babban ɗan kasuwa ne?
A'a, oga, shi ba director ba ne, shi ba babba dai, shi dai daidai ne ma'aikaci. Yana kula da iyali, yana sayowa, ba ma kwana yunwa, yara suna samu muna ci dai na daidai gwargwado. Yara na guda biyu, sai kuma ina zama da kanina da kannen mai gidana mata guda biyu. Akwai tsari yadda muna yi, yadda muke tafiya da harkan gida, mu yi stew yau, gobe a boiling rice a ci da safe. Sara akwai garin kwaki muna yin eba, duka muna ci. Akwai shinkafan tuwo kuma muna tukawa. Amma shi dai da tsoron Allah dai yana gwargwadon kansa dai yana lura da iyalin shi.
To ko me yasa wasu magidantan ke gaza ɗaukar ɗawainiyar ciyar da iyalinsu? Pastor Ezra Yaro Jonas jagora ne a ikkilisiyar ECWA a jihar Nasarawa.
Littafin Timotawus ta farko Sura 5 aya 8 ta ce, duk wanda bai iya lura da iyalinsa ba, duk wanda ba zai iya tanada abinci ya biya buƙatar iyalinsa ta wurin magani, kuɗin makaranta ba, maganan Allah ta ce mu ƙaunaci matarmu. Akwai waɗansu kangararru, duk yadda ka yi da su ba sa ji. Aikinsu kenan idan sun karɓi albashi su je gidan giya, su je su yi caca. Aikin kenan su je su nemi mata. Dole za mu ga 'ya'yan suna wahala, matansu suna wahala. Ga yaran ba a ciyar da su, sun raunana sun fara sace-sace.
Waɗansu matan shiga halin zunubi, suna neman waɗansu mazaje a waje.
Madan Lois Samuel Audu ita ce shugabar mata masu radin shugabanci na gari a Najeriya, wato Nigerian Women in Support for Good Governance.
Muna da mata da yawa da suna wahala. Kamar a Karu Local Government da ni nike, mata suna jin jiki. Ga suna muna da sama da kusan 2,000 da wani abu. Ba abin da suke da shi. Telefon da muka yi musu shine in mun samu sana'a mu ba su, kamar wannan me zaka iya yi. Wai su suna koyan dinki, wai su kuma suna sana'an awu, wai su kuma suna masu iya gyaran kai mata, masu irin su yi wanki ana biyan su, suna samu suna biya ma kansu buƙata. Da dama da mun kokoya musu sana'a barkatai da suna yi. Wanda mazan su suka rasu muka tallafa ma wayansu su, yaran su kuma muka dan ba su abin da za su yi ba su su ci.
Mazaje da suke barin matansu, wasu irin matakai kuke ɗauka a kansu?
Ba ka shiga aure da ƙarfi da yaji ka fara nuna ma mutum kaza kaza. Mu mukan kira su ne mu sharoce su. Ku ne kuka ga matan nan kun ce kuna son su, kuka aure su, ka samu kuɗi sai gidan giya, ka bar iyalinka. Ka ga wani lokaci sai mu shiga mu yi sulhu da juna, mu yi masu magana, mu gargada da su. Wayansu suna saurara, wayansu kuma ba sa saurara.
Wannan lamari dai abu ne mai ɗaure kai, ganin cewa hidimar iyali wani babban nauyi ne da ya kamata kowane magidanci ya ɗauke shi da mahimmanci wajen ciyar da su a kan kari. Duk da dai yanzu jama'a na fama da matsin tattalin arziki a Najeriya, ko da yake gwamnatin ƙasar na ikirarin samo hanyoyin da za ta sauwaƙa ma al'ummar raɗaɗinsa. To amma wasu al'ummar ƙasar na cewa an daɗe ana gafara sa ba su ga ƙaho ba. Ahmad Wakili, sashin Hausa na BBC daga rafin kwarar Sabon Karshi, jihar Nasarawa a Najeriya.
To har ila yau dai muna Najeriya, inda matsin tattalin arziki da ƙasar ta tsinci kanta a ciki ya sa masana tattalin arziki a ƙasar sun fara ci gaba da tsokaci kan rahoton Bankin Duniya, wanda ya ce matakan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka su ne suka dace da ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Rahoton na Bankin Duniya dai ya ce akwai buƙatar Najeriya ta ci gaba da ɗaukar tsauraran matakai har nan da shekara 10 zuwa 15 domin dawo da tattalin arzikin Najeriya kan saiti duk da kuncin da za a fuskanta. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Rahoton na Bankin Duniya da ya haifar da saɓanin ra'ayi tsakanin masana tattalin arziki a Najeriya. Inda Bankin na Duniya ya ce matakan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ɗauka su ne a ƙiblar da ta dace da tattalin arzikin ƙasar, tare da cewa tattalin arzikin Najeriya ya fara ɗaukar saiti, duk da wahalar da 'yan ƙasa suka shiga saboda matakan. Masana tattalin arziki kamar Farfesa Maryam Abdu ta Jami'ar Jihar Kaduna a Najeriya na cikin waɗanda suka yi suka ga rahoton na Bankin Duniya, tana mai cewa matakan da ake ɗauka ba su dace da Najeriya ba.
Gaskiya ni ban yarda da shawaran World Bank da suka ce matakan da ake ɗauka shine daidai. Ban ga yadda za a su ce wannan matakin shine daidai bayan ana wahala a ƙasa. Ta ina ya zama daidai? Wannan kuɗin ruwan ya yi yawa. A duniya ba wanda ke da irin wannan kuɗin ruwa. Hatta in kaga irin su Ingila sai America, kuɗin ruwan su kwata-kwata bai kai haka ba. Na biyu, man fetur. Yanzu dai ga Dangote Refinery ya taso. Kamata a ce mu sha mai da sauƙi. Amma muddin aka ci gaba da ƙara kuɗin man fetur, aka ci gaba da ƙara kuɗin wannan kuɗin ruwa, babu yadda za a economy ta gyaru, sai dai ta ƙara lalacewa ga baki ɗaya.
Sai dai Dr. Bashir Ahmad Achida na sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto ya goyi bayan rahoton na Bankin Duniya, amma a cewarsa ya rage ga gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan da suka dace na rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin tasirin matakan.
Kaman kai ne ka haifi yaro, ka kai shi makaranta, ya ƙara karatu, ka yi masa aure, ya haihu kuma ka yi masa suna, sannan ka ciyar da shi, ka ciyar da ɗan, ka ciyar da matar. To haka muka fito a ciki. To irin wannan tsari ba tsari ba ne maganar gaskiya a tsari na duniya, tsarin da ke ɗorewa, domin duk lokacin da mahaifin nan ba mahaifin ya rasu ko kuma ya kasa, ya kasance bai da kuɗin da zai ɗauka wannan nauyin, to za a yi faɗuwar guzuma, uwa kwance ya kwance. To wannan shine matsalar da ke faruwa a tattalin arzikin Najeriya inda aka fito. To kamin a je a canza hanyar, akan fito da tsari wanda zai taimaki talaka. To shine bambancin mu. Mutum ne yana zaune a cikin jin daɗi ko kuma yana asibiti kwance ana sa mishi magani da jini, sai ka zo ka cire duk kayayyakin ka ce ya tashi ya tafiya da kansa. To ka san abin da kake nufi, kila kamar ya mutu ne.
Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu dai ta ce za ta ci gaba da ɗaukar matakanta na tattalin arziki. Amma ko za a ɗauki tsawon shekara 10 zuwa 15 na tsananta matakan kamar da Bankin Duniya ya bayar da shawara kafin 'yan ƙasa su ga sauƙi? Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya.
Maganar kuma cewa za a shafe tsawon shekaru 10 ko 15 kafin a samu daidaito, wannan wato hasashe ne. Hasashe yakan iya kasancewa daidai, zai iya kuma kasancewa ba daidai ba. Kuma na san cewa ba mu dai a gwamnatance ana ɗaukan matakai ƙwarai da gaske waɗanda za su kawo sauƙin al'amarin, ya zama na cewa an fita daga ƙangin da ake ciki kafin wani dogon lokaci.
Matakan dai da Bankin Duniya ke yaba wa gwamnatin shugaba Tinubu na Najeriya sun haɗa da janye tallafin mai, wanda ya haifar da tsadar fetur da ba a taɓa gani ba a ƙasar, da kuma tsarin barin naira ta nemo wa kanta daraja, da kuma ƙoƙarin bunƙasa kayan da ƙasar ke fitarwa. Matakan da kuma 'yan ƙasar ke cewa sun jefa su cikin kunci. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farko a cikin shirin da kun ji cewa Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a yankunan kudancin birnin Beirut na ƙasar Lebanon, inda sojojin da suka ce suna harin rassan bankin da take zargi da taimakawa ƙungiyar Hezbollah. To gaba a shirin dai muna ɗauke da labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je ƙasar Ghana, inda yayin da lokacin babban zaɓen ƙasar ke ci gaba da karatowa ranar 7 ga watan Disamba, kuma gangamin yaƙin neman zaɓe ya zafafa musamman tsakanin manyan jam'iyyun NPP da NDC, inda suka dukufa wurin tallatar da 'yan takararsu. Ƙungiyoyin wanzar da zaman lafiya na fargaba kan yadda ake samun tashe-tashen hankula a lokacin yaƙin neman zaɓe wanda ke barazana da zaman lafiya, abin da ya sa ƙungiyar sarakan matasa Zango ta ce ta ɗauki matakin rigakafi. Ga rahoton da wakilin Fahad Adam ya aiko mana.
Duk da yake ana yi wa ƙasar Ghana kallon kasancewa madubin dubawa a fannin dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka, duba da yadda aka ɗauki tsawon shekaru da dama ana gudanar da zaɓuɓɓuka a ƙasar lami lafiya. Dai wa wasu lokutan idan lokacin zaɓen gama gari na ƙasar ya kusa, akan ɗan samu tashe-tashen hankula, abin da ya sa kenan wata ƙungiya ta sarakan matasan zango ta ce ta ɗauki mataki na rigakafi. Alhaji Salisu Maude, sarkin samarin Hausawan Accra, shine shugaban ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya.
Mun riga mun nemi rigakafi. Rigakafi shine mai mun hango cewa za a dinga yin irin abubuwa haka da rigingimu cikin shekarar siyasa ko shekarar zaɓe idan ya tsaya. Saboda haka ne idan da za mu tabbatar da cewa mun inganta zaman lafiya da kuma haɗin kai na musulmi na zango duka gabaki ɗaya. Kamar yadda muka saba, kowane dandali da muka samu mun je mu dinga tunasar da 'yan uwa muhimmancin zaman lafiya, kuma idan abu haka zai faru a daina samun samari, especially 'yan zango, cikin wannan harkan. Za mu jaddada kiran da muka saba yi kan kowane dandali. Za mu je radio station, za mu je wurin taro, duk mu ƙara jaddada muhimmancin zaman lafiya, mu kuma jawo hankalinsu kan akasin haka abin da zai zame mana.
Rikicin da ya faru a unguwar Mamobi tsakanin magoya bayan jam'iyyar NPP mai mulki da kuma na babbar jam'iyyar adawa ta NDC, inda ta kai ta kawo har aka harbi wasu mutane biyu kuma aka jikkata wasu mutane bakwai, ya janyo masu fada aji, sarakai, malamai da jami'an tsaro na ta yin kashedi da jan kunne ga matasa, inda Alhaji Salisu Maude shi ma ya yi jan kunne ga matasan, musamman ma na zango.
To abin takaici ne kuma mu ga kamar duk lokacin da ake rigima shi ana danganta su da 'yan zango. Kaga the fact that abin ya auku daga Mamobi ne ba shi ke gwadawa ma 'yan zango suka yi ba. Yawanci samari ne. Mun yi magana kan muhimmancin zaman lafiya da a daina wani rigingimu, abin da bature ke cewa political violence. Mun yi magana tun kamin a zo nan inda aka kai. Abin alfahari, abin da kuma ya bari muka ji daɗi ne yadda jami'an tsaro suka shiga cikin harkan, suka tsare komai, suka kuma kama wasu daga cikin waɗanda suka aikata wannan aikin.
Gangamin yaƙin neman zaɓe na ci gaba da ɗaukar ɗumi a ƙasar Ghana, inda magoya bayan jam'iyyun siyasa daban-daban a ƙasar suke fitowa kwai da kwarkwata domin tallatar da 'yan takararsu, yayin da ake sa ran gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisa ran 7 ga watan Disamba. Ko da yake 'yan takarar shugabancin ƙasa 13 ne za su gwabza takarar, sai dai za ta fi zafi ne tsakanin tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC da kuma mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NPP Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia.
Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma ga Khalifa Shehu Dokaji da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Bankin Raya Ƙasashen Afirka wato African Development Bank ya amince da bayar da wani bashi na dala miliyan 100 ga matasa da kuma mata da masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ƙarƙashin shirin samar da aikin yi ga 'yan Najeriya ta hanyar haɗa kamfanonin da ke da alaƙa da kamfanonin harkokin kuɗi da wanda ba su da alaƙa da kuɗi don ganin an bunƙasa kasuwanci a tsakanin matasa. Bankin da zai zuba jarin dala miliyan 100 wanda zai ƙarfafa dala miliyan 25 da Bankin Cigaban Najeriya ya zuba don ta bunƙasa ƙanana da kuma matsakaitan 'yan kasuwa. Yayin da ake ci gaba da kokawa da halin matsin rayuwa a Najeriya, masu wankin huluna sun koka da yadda lamarin ya shafi harkokinsu.
Sunana Abdullahi Usman, mai wankin hula a Karkasara Bus Stop. Ina tunanin ban taɓa sayan ƙaro ₦6,000 ba kwano ɗaya sai a wannan satin. Ga yanzu ina ba zan rasa kusan buhu biyu ba zuwa uku na tsofaffin huluna wanda ma ba a zo an ansa ba.
Bankin Duniya dai ya ce ana sa ran bunƙasar tattalin arzikin yankin Sahara da kashi 3% idan aka kwatanta da kashi 2.4 da aka samu a 2023. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wani rahoto da bankin ya fitar na baya-bayan nan, yana mai cewar an samu ƙarin ne sakamakon yadda aka sami ƙaruwar ayyukan kamfanoni masu zaman kansu da ke zuba jari. Kamfanin jirgin sama na Boeing ya yi wa ma'aikatan kamfanin da ke yajin aiki ta yin kashi 35% na albashi a tsawon shekaru 4, wanda suke fatan zai kawo ƙarshen yajin aikin da ma'aikatan suka shafe wata guda suna yin sa. Kimanin ma'aikata 33,000 ne dai da ke cikin ƙungiyar ma'aikata ake sa ran za su kaɗa ƙuri'a a ranar Laraba mai zuwa kan ko za su amince da wannan tayi da kamfanin na Boeing ya yi musu. Idan muka je Cuba kuwa da ke Latin Amurka, yayin da guguwar Hurricane Oscar ke ci gaba da tunkarar ƙasar, mutum miliyan 10 ne da ke fama da rashin wutar lantarki tun bayan da wutar ƙasar ta samu matsala kwanaki 2 da suka gabata. Shugaban ƙasar ya ce hukumomi na aiki tuƙuru wajen ganin sun kare dukiyoyi da tattalin arzikin jama'a.
To gaida Khalifa Shehu Dokaji. To yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labaran wasanni.
A yau ne za a kammala wasannin mako na takwas na gasar Firimiyar Ingila, inda za a yi wasa ɗaya da Nottingham Forest za ta karɓi bakuncin Crystal Palace. A sakamakon wasannin da aka yi a jiya, Manchester City ta yi nasara kan Wolverhampton da ci 2-1. City ta samu nasarar ne a mintin ƙarshe na wasan. John Stones ne ya ci ƙwallon da kwana, wadda ita ce kwana ta 18 da City ta ci a 2024. Sai wasan da aka yi tsakanin Liverpool da Chelsea, inda Liverpool ta doke Blues da ci 2-1 a Anfield. Ko yaya magoya bayan Liverpool suka ji da wannan nasara?
Sunana Mu'azu Mai Kanti daga jihar Kano. Mun gwada kwanjinmu akan top 6 akan za mu iya cin su ko ba za mu iya cin su ba. Kishiyarmu wato Man City sun yi wasa da Wolverhampton, mun so a ce sun yi draw, amma a dying minute muka ga Jones ya kara musu ta ɗaya. Ba mu so hakan ba, kuma muna sa ran in aka ci gaba da tafiya a haka, Man City suna struggling gurin cin wasanni masu wahala.
Sunana Kamal Sini. Kowace ƙungiya ta nuna bajintarta. Na ji daɗi sosai, kuma na san dukkan magoya bayan Liverpool sun ji daɗin wannan wasa, saboda irin waɗannan wasan in dai kana cin su, to insha Allah kuma kana cin na ƙasa, zaka samu nasarar lashe gasar Premier League.
Ɗan wasan Bayer Leverkusen Victor Boniface da ya ci mata ƙwallo a minti na 72 a ranar Asabar, ya wallafa hotuna da bidiyon da ya yi hatsari a mota a shafinsa na Instagram, sai dai daga baya kuma ya goge duka abin da ya wallafa, cikin hotunan har da wanda ya nuna hannunsa jina-jina. Leverkusen ta shaida manema labarai cewa ɗan wasan na cikin ƙoshin lafiya bayan haɗarin da ya yi. Rahotanni sun ce yana kan hanyar zuwan sa ne filin jirgin sama na Frankfurt, kuma raunin da ya ji bai kai ya kawo ba. Ɗan wasan Najeriya mai shekara 23 ya ci wa Leverkusen ƙwallo bakwai cikin wasa 10 da ya buga mata a dukan gasanni. Luka Modric mai shekara 39 ya zama ɗan wasa mafi shekaru da ya taɓa buga Real Madrid wasa a wasan da ta doke Celta Vigo a La Liga a ranar Asabar. Ɗan ƙasar Croatia da ya shiga a canji shine ya baiwa Vinicius ƙwallon ya ci, wadda da ita ce kuma Madrid ta samu nasara. Kocin ƙungiyar Carlo Ancelotti ya bayyana Luka Modric a matsayin babban ɗan wasa mai cikakkiyar ƙwarewa. Musa Dona magoyin bayan Real Madrid ne, ga kuma ra'ayinsa kan hakan.
Kusan za ka ga yanzu shi kocin Real Madrid, wato Carlo Ancelotti, Baya gaggawan saka shi a wasa, sai ya saka waɗannan matasa 'yan wasa sun yi, sun yi, sun yi, idan basirarsu ta ƙare ya ga cewa ba su da mafita, sai ya ɗauko wannan shi Luka Modric saboda gogewarsa sai ya sasa, kuma yana shiga za ka ga ya canja wasan. To ko tun da ka ga Real Madrid ta ajiye shi ya yi waɗannan shekarun yana buga mata wasa kuma ba ta maganan wani rabuwa da shi cikin gaggawa, to tabbas ka san haziƙin ɗan wasa ne.
Inter Miami ta samu tikitin shiga gasar FIFA Club World Cup na 2025 bayan nasarar da ta samu a wasan ƙarshe na kakar gasar Amurka kan Revolution a ranar Asabar. Ƙungiyar da aka fara ci 2-0 ta farke ne ta hannun ɗan ƙasar Uruguay Luis Suarez, sannan ɗan wasan Argentina Lionel Messi ya ci uku daga baya. Aka tashi wasan 6-2. Da wannan nasara Miami ta haɗa maki 74 a gasar, mafi yawa da aka taɓa haɗawa a tarihi. Gabanin wannan wasan Messi ya ci wa Argentina ƙwallo uku a wasan da suka yi da Bolivia na neman gurbin shiga gasar.
Lokacin da suka shiga shekara 30. Kowanne irin kallo masana ke wa 'yan wasan biyu? Ga Salisu Musa Jegus.
Wato wasu 'yan wasa ne da tun ana tunanin cewa za su iya kaiwa tarihin wane har sun kai tarihin na wane. Ke tunanin za su iya karya tarihin wane sun karya. Yau gashi tarihi suke kafawa nasu, tarihin kuma da a kullum sabo suke kafawa. Wato wata takara ce tsakanin ɗan baiwa da kuma ɗan nakoya, wanda kuma lokaci ya lamunce musu. Da ba don tsufa ko mutuwa ko lokaci ba, da waɗannan 'yan wasan za su iya kaiwa shekaru 40 da lafiyarsu, to da za su kafa tarihin da wancan na shekaru 100 ko 60 da wani abu da ake ta magana. To su idan suka kafa nasin, to sai an shekarar 1000 ba a samu wanda ya kafa tarihinsu ba.
An jima da yamma ne za a buga wasa huɗu na ƙarshe a mako na takwas ɗin Firimiyar Najeriya, inda za a fafata tsakanin Ikorodu da Lobi Stars, Niger Tornadoes Rivers United, Shooting Stars Katsina, sai kuma wasan da Akwa Ibom za ta karɓi bakuncin Enugu Rangers. A sakamakon wasannin gasar da aka yi a jiya, Bayelsa ta doke Heartland da ci 1 mai ban haushi, El Kanemi ma ta doke Enyimba da ci 1-0. Abia Warriors ta ci Plateau United da ci 3-1. Kano Pillars da Kwara kunnen doki aka tashi, Sunshine Stars 1 Nasarawa nema, sai kuma Bendel da ta sha kashi a hannun Remo Stars da ci 1 mai ban haushi. A fagen wasan ƙwallon tennis kuwa, Daria Kasatkina ta yi nasara a kan ƙawarta Mira Andreeva a wasan ƙarshe na gasar Ningbo Open da aka yi a China. 'Yar ƙasar Rashan da ke matsayi na biyar a duniya ta doke abokiyar wasan nata ne da ci 6-0, 4-6 da kuma 6-4. Andreeva ta ɓarke da kuka bayan kammala wasan, ganin yadda aka yi nasara a kanta 3-0. Rafa Nadal ya ce ba zai iya ci gaba da zama a matsayin ɗan wasan da yake ba a yau, bayan rashin nasarar da ya yi a hannun Novak Djokovic a wasan su na hamayya na ƙarshe. A farkon wannan watan ne Nadal mai shekara 38 ya sanar da yin murabus ɗinsa daga wasan tennis a ƙarshen wannan kakar. Djokovic ya yi nasara ne da 6-2 da kuma 7-6 a gasar King Slam da aka yi a Saudiya.
To gaida Buhari Muhammad Fage.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To kar a manta dai za a iya sauraron wannan shirin da ma sauran duk shirye-shiryen namu a shafinmu na intanet ɗin wato bbchausa.com. Kuma idan aka ziyarci shafin namu yanzu za a ga labaran da muka wallafa a nan shafin namu. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya shirya, sai kuma Daniel Achayi ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.